Itace na biyu kanya, kaga na zuba ba? Itace na uku birrana, wanda za ka zuba rubutu. Ka saurara, kar ka kira ni a waya ka zo ka tambaye ni fa. Kuma kar ka ce in haɗa maka, ka yi wa kanka. In ka ce in haɗa maka, sai na karɓa kuɗinka. Ka yi da kanka kawai, ka bar ni. Kar ka ce maka aiki, ba na son kuɗinka. Ka je ka yi kawai, ka yi yanda nake yi, ni ma yi wa kaina nake. Ban sa kowa ya mun. Ko ku riƙe kuɗinku mana, ku yi wa kanku aiki mana. Ga itace na huɗu, bado, ganyen bado, ka gani? Mun gani? Itace na huɗu ganyen bado kenan. Wannan itace guda huɗun ne za a zuba a cikin ruwan rubutun wannan ɗin. Idan an rubuta maka shi daidai yanda na nuna yanzu, kaga Mahadi kafa 500, Badara kafa 666, Usmana kafa 666, Adam shine gidan biyu, shine a ƙasa. Gida 100, kafa 100 da kafa 70. Bari maimaita, Lasine kafa 500, Badara kafa 666, Usmana kafa 666, shine gidan kafa 70. Mai ka gwada. Idan ka saka su a cikin wannan ruwan rubutun da na nuna ma, ka rubuta wannan yanzu, za a wanke rubutun. Ruwan rubutun sai a nema irin wannan. Irin wannan babba, sai a juya ruwan rubutun a ciki. Itatuwan da na nuna muku yanzu, fes sabara, ɗauri ɗaya, kanya, ɗauri biyu, birrana, ɗauri ɗaya, ganyen bado, ɗauri ɗaya. Su za ka sa a cikin rubutu, ka rufe, ya yi kwana 6, sai ka fara amfani da shi kwana 6. Mai gida, idan ka yi wanka da wannan, na farko wanda za ka fara gani ya rasu naka ne za ka ga ya ɗauke. Daren farko ma da ka yi wanka da shi. Lokacin ibada in ya yi bacci yana ba wa waƴansu wahala, tun kafin lokacin sallah ya yi idonka zai buɗe, ba za ka sake bacci ba, sai dai ka tashi. Daga nan ma za ka san ɗaurin ya fara kuncewa. Alama na biyu, duk wanda zai kawo maka harka, ba zai kawo maka ƙaramin harka ba, manya-manyan harka kawai za ka yi ta haɗu. Na yi wa kaina ne, yanzu haka na yi wanka da shi. Ka gani, ba na ɓoye magana. To kai ma ka ɗauka ka yi wa kanka, ka bar ni in. Yawwa, idan yaro yana ɗauke-ɗauke ko kuma yana shaye-shaye, abin da za a nema gafiya, busasshen gafiya, za a nema a ƙona shi. In ya zamo toka, tokansa kaɗan kaɗan ne, a samu a zuba mai a ruwa ko a sha, in ya sha zai daina. Zan zo in yi magana akan kan damo, mata masu son mallaka, amma da damuna ake yi. Wannan idan ka jara shi, kika jara shi, kin daina zuwa gun malamai, kin daina. Ko kuma kana so ka yi wa wani ka mallake shi, ko kina so ki yi wa wani, ko kuma wani yana so ya yi wa wani. Kan damo, busasshen kan damo za ki nema. Sai ki buɗe bakin damon, sai ka cika hannunka da hatsi, ka yoye a ciki, wanda ya zube a ƙasa ya zube, wanda ya shiga ciki ma ya shiga. Sai ka nemo wuri mai sanyi da ake alwala, ka tona rami, sai ka sa shi a cikin wurin, ka binne ka bari. Na baka kwana 7. Idan wurin yana da sanyi, za ka ga sun fara tsirowa, sun fara fitowa. Wanda suka tsiro a cikin bakin wannan damon, kan damon da wannan hatsin da ya fara tsirowa, su ne za ka haɗa ka daka kuma. In ka haɗa ka daka ko kuma kin haɗa kin daka ya daku sosai. Garin maganin kan damon da itacen hatsin da ya fara tsirowa, za ka juya gwangwami, ka zuba ruwa, sai ka kira wanda kake so ka mallake shi, ko a ina yake. Kawai sunan mai shi za ka kira, ka tofa irin mallakan da kake so ka faɗa, ka tofa, ka ɗaura gwangwami a kan wuta ka bar shi. Ko kuma kana bin wani kuɗi ya ƙi ya baka, ko kuma kina son wani matsayi an ƙi ya baki, ko kuma wurin aikinka an ƙara kowa matsayi ba a baka ba, ko kuma ana zaluntan ka. Idan ka yi wannan, ka ɗaura kan wuta, ka bari ya tafasa, ya ƙone gaba ɗaya, ka ɗauka gwangwamin ka wurgar. Kwana 7 ne shartin shi. Kowane irin mutum ne, ko ifiritu ne, sabon taurin kai, sai ka mallake mai shi.
Mallaka ne na bayar fi sabilillah. Zan zo yi magana kan ciyawan albasa. Ba albasa na da wani kai ba yana fitowa ba? Maganin infection ne. Duk wanda ya ci ko kuma duk wanda kika ci, kin daina karɓan infection, maganin infection a kemis ko a gun wanda ba su iya. Ganyen albasan ne za a ciro da yawa, sai a daka shi, a haɗa shi da wannan tafarnuwa, a daka su su daku sosai, su daku, su daku. Bayan ya daku, za ki nemo flask na ruwan zafi ne, a sa shi a ciki, sai a cika da ruwa a rufe. Ya kwana, in gari ya kullum da safe kaɗan fa a kofi ki sha. Kwana 3 ma ya wadatar. Ko infection ya kasance ya rufe mahaifa ne, an daina haifuwa, sai Allah ya cire shi. Za ka sarar da shi ne, shi zai fita ne, zai fito ma da guda guda. Kaga wannan ba sai ka je gun malami ko ka zo wurina ba. Ka yi.